Assalamu alaikum. Kun ga wannan ciwo nan da kuke gani, wannan ciwo lokacin da nake shooting ɗin fim ɗin Joda shine aka samu wani chemical dan na ƙone a fim ɗin. To da aka samu chemical ɗin sai ya ƙona ni da gaske. Sai a mistake da aka yi, so ya mafi haka baki, yanzu ya fara ɗayewa ne. Za ku iya gani. So wannan daga Melon na samu wannan mai ɗin, glow oil ɗin nan, to shine nake shafa masa. In na shafa a wajen yakan taimaka min haka. Ina shafawa inda ciwon yake. So yana ta taimaka min, yana clearing min baƙin kunan chemical ɗin da ya ƙona ni lokacin da muke shooting ɗin fim ɗin Joda, za ku iya gani. So ina shafawa wannan glow oil ɗin, za ku iya zuwa Melon ku nemi naku. Kawai na ce bari in sanarwa da mutane dan da na ji ma na siya abubuwa da yawa a wajen su, banda glow oil ɗin da na siya, na siya turaren wuta na kuma wallahi wannan turaren wutan da na sa su, akwai ta ƙawata da ta dawo daga Dubai tana ji ta ce, "Kai, wannan turaren gidana yana ƙamshin haramai na Dubai." Wani waje ne da ake sayar da turaruka haka da sauransu. So kuma shi ma umarsu tana da mugun kyau, shi ma umarsu. So in na shafa shi a jiki 24 hours zai ke min. Sai kuma shea butter ɗinsu, kuma shea butter ɗinsu ba ku ji daɗin shi da ƙamshin shi da yake yi ba. Ƙamshi mai mugun daɗi. Kun gan shi, shi ma mai kyau kuma ba shi da wannan abin wannan ɗin nan da yake yi na wannan. Za ku ji ƙamshin shi kamar vanilla. Ina son shea butter ɗinsu sosai. Shi ma yana da kyau, kun gani inda yake laushi a hannu. Ga maiƙo. Sannan kalacam ɗinsu, shi ma kalacam ɗinsu yana da mugun kyau sosai. Kun gani, ɗan kaɗan nake shafawa kalaccan su a jiki. Shi ma daɗi, ƙamshi, duk jikina nake shafawa kalaccan su. Ku ji ƙamshin shi, ku ji ƙamshin shi. Sai kuma hair food ɗinsu. Na ma kusa gama amfani da wannan. Na ma daɗe ma tun da na siye shi ma nake ta amfani da shi. Shi ma yana da kyau sosai. Za ku iya gani ina ta amfani da shi. Ina ta gyara min gashina da ya tsintsinke. Ina ta ƙoƙarin dawo da gashina da ya tsinke. Matan nan za ta yi mamaki ta ce wai na siya kaya da kuɗi na kuma ina mata talla. Ni ina son ga abu mai kyau, mutum ya ce min yana da kyau. Sannan kuma wannan lip scrub ne, za ka iya gogawa a leɓenka, zai yi kyau, zai yi pink. Wallahi kuma ta bani kyautar hula. Kun ga hular da ta bani kyauta da na yi siyayya a waje, da ta t-shirt ma. Wata rana zan sa muku t-shirt ɗin, za ku gani. Ta bani kalar hula guda biyu. So Melon Traditional Spa za ku iya samu su a Abuja. Amma wannan, kun ga wannan, duk mutumin da yake da baki bakin abubuwa a jikin shi ya yi amfani da wannan, zai taimaka, duk zai ɗaye. Ni ma na gashi na ya fara ɗayewa. Insha Allah na san nan da sati in Allah ya yarda abin zai tafi. So ka ku manta Melon Traditional Spa, wallahi na yi amfani da shi ya yi kyau, amma na san na gama mata wannan tallan za ta ban kyauta. Na gode.